Masauraro, barkanmu da hantsi. Ibrahim Yusuf Muhammad ke muku barka da kasancewa tare da mu a nan sashen Hausa na BBC. A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa Rasha ta zargi Ukraine da kisan wani ɗan jarida a kusa da birnin Donetsk. Rukuni na biyu na sojojin Guatemala sun isa babban birnin ƙasar Haiti domin taimakawa a yaƙin da ake da 'yan daba a ƙasar. Rundunar sojin Isra'ila ta kakkaɓo wani makami mai linzami da aka harba daga ƙasar Yemen. A Najeriya, hukumomi a jihar Nasarawa da ke yankin arewa maso tsakiyar ƙasar sun bullo da wani sabon tsarin rajistan ababen hawa na haya domin inganta al'amarin tsaro a jihar.
Abun da ya kamata yi, fasinja yanzu idan ya shiga keke napep ko mota, to hankalin shi ya kai wurin wannan nomba din. Ko da ya manta da kayan shi, in ya ɗauki wannan nomba din yana zuwa da shi, kawai ana dannawa za ga sunan wannan. In ba same shi ba, akwai grand na shi a form din.
To muna ɗauke da waɗannan da ma wasu sauran rahotanni, amma sai bayan na karanto labaran duniya. Rasha ta zargi sojojin Ukraine da kaiwa wani ɗan jaridan ƙasar da aka kashe hari da gangan a wani harin da jirgin yaƙi mara matuƙi ya kai a kusa da birnin Donetsk a gabashin Ukraine.
Russia's state newspaper Izvestia said a civilian.
Wakilin BBC ya ce jaridar gwamnati Izvestia ta ce an afkawa wata motar farar hula ɗauke da ɗan jaridanta mai zaman kansa Alexandra Matemyanov yayin da yake tafiya a kan wata babbar hanya a yankin da Rasha ta mamaye. An samu rahoton cewa dai wasu ma'aikatan jarida guda biyar su ma sun jikata a wannan harin. Mai magana da yawan ma'aikatar harkokin wajen Rasha Maria Zakharova ta yi Allah wadai da lamarin, tana mai cewa kisan kai ne da aka aikata da gangan. Har yanzu dai Ukraine bata ce komai kan wannan lamarin ba. Jagoran 'yan adawar ƙasar Venezuela Edmundo Gonzalez ya isa ƙasar Uruguay a lokacin da yake ci gaba da neman masu mara masa baya kan ikirarinsa na cewa shi ya lashe zaɓen shugaban ƙasar Venezuela. Tun da farko dai a jiya Asabar Mr. Gonzalez ya sauka a birnin Buenos Aires, inda shugaban Argentina Javier Milei ya karɓe shi da hannu biyu. Mutanen biyu sun bayyana a barandar fadar shugaban ƙasar da inda ɗimbin 'yan ƙasar Venezuela mazauna Argentina suka taru suna murna, inda akasari suke ganin cewa Mr. Gonzalez ne ya lashe zaɓen da aka yi takaddama a kai a bara. Ya bar Venezuela ne dai a watan Satumba, inda ya samu mafaka a Sifaniya bayan da aka ba da sammacin kama shi. Amma ya ce zai koma Caracas kafin a rantsar da shugaba Nicolas Maduro a wa'adinsa na uku a ranar Juma'a mai zuwa. Rundunar sojin Isra'ila ta ce matakan tsaron sararin samaniya ta sun kakkaɓo wani makami mai linzami da aka harba daga ƙasar Yemen. Rundunar ta IDF dai ta ce an harbo makamin ne kafin ya isa yankin Isra'ila. 'Yan tawayen Huti na ƙasar Yemen da ke samun goyon bayan Iran sun yi ta harba makamai masu linzami da jirage marasa matuƙa kan Isra'ila a matakin da suka ce nuna goyon baya ne ga Falastinawa. Da labarin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Rukuni na biyu na sojojin Guatemala 75 sun isa babban birnin ƙasar Haiti, Port-au-Prince, domin ƙarfafa tawagar rundunar da Majalisar Ɗinkin Duniya ke marawa baya, wanda ke da alhakin yaƙi da 'yan dabar da ke addabar ƙasar. Ranar Juma'a ne dai rukunin farko suka isa ƙasar.
People have been waiting for this mission.
Wakilin BBC ta ce mutane sun daɗe suna dakon lokacin da za a ƙarfafa wannan tawagar sakamakon rashin tasirin da ta yi wurin magance matsalar 'yan dabar da suka mamaye babban birnin ƙasar. Ƙasar Kenya ce da ke jagorantar wannan tawagar, inda ta tura 'yan sanda kusan 400 a bara. Jihohin Kentucky da Virginia sun ayyana dokar ta ɓaci yayin da wata mummunar guguwar hunturu ke mamaye wasu sassan Amurka. Guguwar da ta zo da dusar kankara da kuma ruwan sama mai sanyin gaske. Sama da mutane miliyan 60 ne dai aka rawaito cewa wannan mummunan yanayi ya shafa. 'Yan wasan ƙungiyar gasar NFL ta Kansas City Chiefs sun makale a filin jirgin sama na garin Kansas na sa'o'i da dama lokacin da aka rufe shi na wani ɗan lokaci sakamakon wannan yanayi. Tula ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. Yanzu kuma sai rahotanni, kuma za mu faro ne daga rikicin Rasha da Ukraine, inda Rashan ta zargi sojojin Ukraine da kaiwa wani ɗan jaridar ƙasar da aka kashe hari da gangan a wani harin da jirgin yaƙi mara matuƙi ya kai kusa da birnin Donetsk a gabashin Ukraine ɗin. Rahoton Imam Saleh.
Jaridar Izvestia ta ƙasar Rasha ta bayyana cewa an tarwatsa wata motar farar hula ɗauke da ɗan jaridar mai zaman kansa, Alexander Matamyanov, a lokacin da motar ke tafiya a kan wata babbar hanya a yankin da Rasha ta mamaye kusa da Donetsk.
An bayar da rahoton cewa wasu ma'aikatan yaɗa labarai biyar sun jikkata a harin. Mai magana da yawun ma'aikatar harkokin wajen ƙasar ta Rasha, Maria Zakharova, ta yi Allah wadai da lamarin, tana mai cewa kisan kai ne da gangan. Babu wani martani daga Ukraine dangane da lamarin har kawo yanzu. Akalla 'yan jarida 18 ne aka kashe a lokacin da suke aiki a Ukraine, tun bayan da Rasha ta ƙaddamar da mamaya a ƙasar a shekarar 2022.
To an gaida Imam Saleh. To yanzu kuma sai mu nufi Najeriya, inda a jihar Nasarawa da ke yankin arewa maso tsakiyar ƙasar, hukumar karɓar haraji ta jihar ta bullo da wani sabon fentin motocin sufuri domin inganta sha'anin tsaro da kuma samar da hanyar ƙara samun kuɗaɗen shiga. Inda a yanzu za a sauya motocin haya da keke napep launi domin a bambance tsakanin ababen hawa na haya da kuma waɗanda ba na haya ba. Ahmad Wakili ya halarci taron ƙaddamar da wannan sabon tsari, ga kuma rahotonsa.
A nan ina Muhammadu Buhari International Market da ke ƙaramar hukumar Karu a jihar Nasarawa, inda hukumar karɓar haraji ta jihar Nasarawa da ke arewa maso tsakiyar Najeriya ta bijiro da hanyar samun kuɗin shiga da kuma inganta tsaro a jihar ta hanyar canza launin motocin sufurin jihar zuwa launin ja ko tsanwa. To a hakan ne ya sa na tuntuɓi ɗaya daga cikin wanda ya wakilci gwamnatin jihar Nasarawa.
Sunana Honorable Moses Egbe. Ni ne chairman na Ochipes Nigeria Limited, wanda gwamnatin jihar Nasarawa ta approve mana kwangila yin fenti da kuma providing security number na Nasarawa State saboda tsaro, saboda a gan ingancin zaman lafiya da kuma tsaro. Bugu da kari, essence na yin wannan shine magana one chance kidnapping da sauran issue da suke faruwa na rashin tsaro a gan an samu an magance ta.
Kun cimma matsaya tsakaninku da sauran masu motocin sufurin?
Mun yi magana da su tun da lokacin da aka bada aiki da kuma lokacin da aka kaddamar da aikin nan, kuma duk wani jami'an tsaro suna na inda aka kaddamar da wannan aikin. Ko da ke akwai dan ƙorafe-ƙorafe kaɗan daga ciki, amma duk an maganta wannan ƙorafe-ƙorafen. Na ɗaya shine mu wannan security number will provide details naka da inda ka fito, jihar da ka fito, local government da ka fito, da kuma kauyen da ka fito. Har ila yau kuma bayan da ka bar kauyenku ka dawo jihar Nasarawa, muna so mu san ina ne kake da zama a jihar Nasarawa, wani anguwa, wani local government, kuma wani gefe a wannan local government din. Bugu da kari, wannan security number muna so mu sani wane ne kake zama da shi ko kuma wane ne guarantornka. Guarantornka za mu samu NIN number nashi da kuma address nashi, duka information nasa yana database namu. Guarantor guda biyu. Na biyu kuma, wani ƙungiya kake, za mu so mu sani ƙungiya ta san ka, kuma leadership na wannan ƙungiya suna cikin wanda za su guarantee naka da cewa sun san ka, baka da matsala, kai ba barawo ba ne, kuma kai mutum ne wanda kana aikin halas naka a Nasarawa State.
Hakan ne ya sa na tuntuɓi ƙungiyoyin domin jin ta bakinsu.
Sunana Abdullahi Usman, wadda na zo na halarci wannan abun ta gefen ƙungiyoyi. Kuma alal hakika an kai ga matsaya wadda abun da dama can mu a fanninmu na ƙungiyoyi muke buƙata, saboda yanayin da abubuwa suke tafiya na rayuwa yanzu da abubuwan da yake faruwa na maganar rashin tsaro da sauransu. To yanzu mun ji daɗin da tabbatarwa, wadda kuma mu ala hakika matsayin mu na shugabanni mun fahimci yanayin tsarin da aka zo da shi da kuma abin da ake so a gudanar da shi, wanda taimakawa ne bisa ga mu ma abubuwan da muke ciki ko harkoki da muke ciki.
Wai shin kun amince a yi fentin?
Eh, mun amince a yi fenti, kuma mun amince a yi wannan security number saboda a gane cewa duk wani wanda ya yi wani abu da sauransu za a iya ganewa, kuma mun amince a yi.
Sunana Mai Wada CD, Deputy Chairman na NATO na Nasarawa State. Wannan shawara ba abun da ya kawo mana sai ci gaba da kuma kare lafiyan fasinjoji da kuma dukiyoyin jama'a.
Amma membobin ku na koke cewa ba su yadda ba, kuɗin yayi yawa.
Abu ne wanda idan aka ce maka ya zo wuri sabo-sabo, ba za ka ɗan rasa wani ƙorafe-ƙorafe ba, amma wannan abun da aka zo da shi ya yi kyau sosai. Domin me? Ina son jawo hankalin fasinja tunda za a fara abun nan. Abun da ya kamata a yi, fasinja yanzu idan ya shiga keke napep ko mota, to hankalin shi ya kai wurin wannan nomba ɗin, saboda Allah ya kiyaye, ko da ya manta da kayan shi, kawai in ya ɗauki wannan nomba ɗin kawai yana zuwa da shi, kawai ana dannawa kawai za ga sunan wannan mota ɗin ko keke napep ɗin daga inda ya fito. In ba same shi ba, akwai guarantor na shi a form ɗin.
Ko wannan haƙar ta gwamnatin jihar Nasarawa zai cimma ruwa, lokaci ne zai nuna haka. Ahmad Wakili, Sashen Hausa na BBC daga Muhammadu Buhari Market, Karo, jihar Nasarawa.
To a yayin da ake ta cece kuce kan batun ƙudurin sabuwar dokar haraji a Najeriya wanda galibi ake ta bayyana fargaba har ma da kyama a gare shi. Wasu masu lura da al'amura na ganin ya kamata shugabanni da masu faɗa a ji da sauran jama'ar yankin arewacin ƙasar su hanzarta tashi tsaye wajen tunkarar ƙalubalen da wannan ƙudurin sabon dokar haraji ya haska, inda aka yi kira gare su da su kyautata al'amarin tattalin arzikin yankin ta yadda za su iya fuskantar duk wani sauyi da za a bullo da shi a ƙasar nan gaba. Dr. Maulud Isa Tafida wani ɗan arewacin Najeriya ne mazaunin birnin London na Burtaniya kuma mai sharhi kan al'amuran yau da kullum, yana kuma cikin masu wannan tunani. Ga kuma ƙarin bayanin da ya a hirarsa da Abdulsalam Ibrahim Ahmed.
Ya kamata da a kara bayyana ma mutanen Najeriya akan tsarin me za su yi, a wayatar da jama'a akan kudurin dokan haraji. Yanzu dai kaga tunda an dakatar da maganan a majalisa, kaga wannan haka ya kamata a yi. Yanzu tunda an dakatar, sai su kara komawa a bayyana ma mu mutanen Najeriya, a gaya mana mene zai fita daga cikin wannan sabon dokan.
To, dakta, menene abin fargaba ga yankin arewacin Najeriya game da shi wannan kudirin sabuwar dokar haraji?
In ka duba arewa, abubuwa da ake samowa a kasa kaga ba yawa. Saboda haka abun zai dame mu a arewacin Najeriya. Kaga na biyu kuma za a duba yawan jama'a in an samu harajin. Ka gani wannan zai taimaka ma mu an arewa saboda muna da yawa. Amma kaso cikin ari da aka sa ma wannan ba yawa. Saboda haka ba zai amfani arewa yadda ya kamata ba. Sai na uku, akwai haraji da za a fara karɓowa digital economy, harkokin da ake yi a kan intanet. Amma shi ma in ka duba arewa, harkokin da ake yi a intanet ba yawa in ka duba harkokin da ake yi a intanet a yankin kudu. Na huɗu kuma zai zamanto ba kuɗi da yawa na yin infrastructure, ayyuka na gina hanyoyi, gyara wuta da sauransu. Don haka zai zamanto samun saka jari sai ya wahala.
To kenan ina abin yi ga yankin arewacin Najeriya?
To, Abdulsalam, kaga wannan babban tambaya. Dole ne ta farko mu yadda mu karɓa, mu san ko ba wannan gwamnatin Tinubu ba, wani gwamnati in ya zo yana iya zuwa da wannan magana. Dan maganan gaskiya, wa'annan sare-sare na haraji sun sufa, dole ne a duba su a gyara su. So mu yanzu akan mu mutane arewa, dole mu ma mu duba gaba. Mu ga me da me ya kamata mu yi tun yanzu zuwa gaba so that gabanmu ya fi bayanmu kuma ya fi yau mu. Na ɗaya, dole ne mu duba yadda muke samun kuɗi a kasanmu, mu kara hanyoyin samun kuɗi a kasanmu. Mu duba wurare kamar noma, kaga noma mu ne sarakunan noma a Najeriya. Mu kara sa ƙarfi a noma. Mu duba samun lantarki, samun wuta ta sola, ta iska, ta kuma ruwa. Banda shi, dole kuma mu duba mining a karma adane. Don wuraren nan su ne muke da ƙarfi a ƙasar Najeriya. Haka kuma dole mu duba gyara yankinmu, hanyoyinmu, yadda ake samun wutanmu, intanet ɗinmu, intanet ɗin ya je ko ina. Dole mu duba yadda za mu gyara wayannan. Bayan nan kuma sai mu kara ayyuka da gwamnati na tarayya yadda za mu kara matakin tsaro don ya zamanto yankinmu yana da zaman lafiya, yana da kwanciyar hankali, kuma zai sa masu jari su so su zo yankinmu su yi harkokinsu. Na san gwamnonin arewa da mutanen majalisarmu suna ƙoƙari, maganan gaskiya. Amma dole ne mu kara yi wa'annan abubuwa don ya zamanto jihohin arewa su ne mutanen suke so su zo su yi kasuwanci, za su zo su kara samun kuɗin jari, mu samu kuɗin haraji.
Dr. Maulud Isa Tafi da kenan, wani ɗan arewacin Najeriya mazaunin birnin London a Burtaniya. To yanzu ƙarfe 8 saura kwata a Najeriya da Nijar, wato ƙarfe 7 saura kwata kenan agogon GMT da Ghana. Ibrahim Yusuf Muhammad ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. To a farko shirin dai kun ji cewa Rasha ta zargi Ukraine da kisan wani ɗan jarida da gangan a kusa da birnin Donetsk.
Shugaban gwamnatin Austria Karl Nehammer ya ce zai murabus nan da kwanaki masu zuwa a matsayinsa na shugaban gwamnati da kuma shugaban jam'iyya bayan da tattaunawar kafa gwamnatin haɗin gwiwa ta ruguje. Shugaban da ya ce jam'iyyarsa ta masu ra'ayin mazan jiya da Social Democrats sun kasa cimma matsaya kan wasu muhimman batutuwa. Jam'iyyar Neos, wanda ita ma ke cikin tattaunawar, ta fice a ranar Juma'a da ta gabata. Ga rahoton Imam Saleh.
A watan Satumban bara ne jam'iyyar masu tsatsauran ra'ayi ta Freedom Party wato FPO ta sami nasarar da ba a taɓa ganin irinta ba a babban zaɓen ƙasar ta Austria. Ko da yake daga bisani sauran jam'iyyun da ke adawa da ita sun haɗu wuri guda tare da samar da gwamnatin masu ra'ayin mazan jiya ƙarƙashin jagorancin shugaban gwamnati tun a wancan lokaci, Karl Nehammer, na jam'iyyar People's Party da sauran jam'iyyu irin su NEOS ta masu ra'ayin kawo sauyi. To sai dai tun ba a je ko'ina ba, watanni 3 daga bisani gwamnatin gamin gambizar na shirin taɓa ƙasa, sabili da rashin amincewa kan wasu muhimman manufofi da suka shafi ci gaban ƙasar. Lamarin da ya sa ɗaya daga cikin jam'iyyun ta NEOS ta sa ƙafa ta fice daga cikin ƙawancen. A yanzu dai Mr. Nehammer ya ce babbar abokiyar ƙawancensu wato jam'iyyar SPO ta zame musu ƙarfen ƙafa, don haka babu wani zaɓi da ya wuce rusa ƙawancen baki ɗayansa. Kowa ya san inda dare ya yi masa.
Liebe Österreicherinnen und Österreicher, in den letzten Tagen haben sich die politischen Ereignisse mehr als überschlagen.
Ya ce, ya ku 'yan Austria, al'amuran siyasa sun yi zafi matuƙa a 'yan kwanakin nan. Ina takaicin sanar da ku cewa jam'iyyar NEOS ta fice daga cikinmu. Wannan bai sa mun yi ƙasa a gwiwa ba, domin har ma mun ci gaba da tattaunawa da SPO, sai dai bata sauya zani ba. A yanzu ina son shaida muku cewa wannan tattaunawa ta zo ƙarshe. Jam'iyyarmu ta People's Party ba za ta ci gaba da wannan tattaunawa ba. Ba za mu taɓa amincewa mu sanya hannu kan yarjejeniyar da za ta zama tarnaƙi ga harkokin kasuwanci ba. Idan ba ku manta ba, manyan alƙawura uku da muka muku tun lokacin yaƙin neman zaɓe su ne inganta kasuwanci da tsaro. Don haka sakamakon rashin cimma yarjejeniya, yanzu abin da zai faru shine zan yi murabus daga matsayin shugaban gwamnati kuma jagoran jam'iyyarmu nan da 'yan kwanaki domin ba da damar miƙa mulki lami lafiya. Wannan abu ne mai muhimmanci a gare ni, sabida tun fil azal ni mutum ne mai ƙoƙarin ganin komi na tafiya daidai a wannan ƙasa tamu da kuma jam'iyyarmu ta People's Party.
In unserem Land und in der Volkspartei gestanden bin.
A yanzu dai rushewar gwamnatin gamin gambizar zai ba wa jam'iyyar SPO ta masu tsatsauran ra'ayi da ke ɗasawa da Rasha damar kafa gwamnati ta hanyar yin ƙawance da sauran jam'iyyu masu tsatsauran ra'ayi ko kuma kiran zaɓen wurwuri, wani abu da zai sake ba ta damar samun ƙarin kujeru kana ta kafa gwamnati, abin da ba zai yi wa ƙasashen Turai da dama da kuma Amurka daɗi ba.
To an gaida Imam Saleh. To yanzu kuma sai filin amsoshin takardunku.
To jama'a masu saurare, Assalamu alaikum. Barkanmu da saduwa da ku a filin amsoshin tambayoyinku na wannan makon, kuma na farko a wannan shekara ta 2025. To tambayar farko a wannan shirin ta fito ne daga Hafizu Balarabe Gusau, wanda ya ce shin ko ta yaya bikin sabuwar shekarar miladiya ya samo asali? Tun yaushe ne birane a faɗin duniya suke bikin murnar sabuwar shekarar ta miladiya? To Malam Hafizu, idan kana kusa, na miƙa wannan tambayar taka ga Farfesa Muktar Umar Bunza.
Masanin tarihi kana shugaban jami'ar Northwest da ke birnin Sokoto a Najeriya. Ga kuma amsar da ya baka.
To abin da yasa ba za a je kai tsaye a ambaci miladiya ɗin ita kaɗai ba, saboda ita shekarar miladiya ɗin wato aro ne daga al'ummomin da suka gabata, aka yi ta canji, aka yi ta canji, aka yi ta ɗauka har ya zamantuna miladiya wanda aka sani na 1 ga watan Janairu. Asali kamar yadda ya ce, wato asalin bukin shekara bisa ga abin da muka gani a tarihi yanzu ya shekara 4,000 da shekara 25. Wato tun shekara 2000 kafin bayyana Annabi Isa alaihi salatu wassalam. To in ka hada da 2000 na bayyanansa wanda muke yau 2025, ma'ana abin da ake cewa 2025, da 2000 kafin sa, kaga za a samu shekara 4,000.